لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna wannan rana ta Talata 16 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 31 ga watan Oktoba, watan 10 kenan a miladiya 2023. Muna wannan gari mai albarka mai sirri, garin Fekin Kanwa, wanda yake yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano a Nigeria. Kamar yadda mai gayya mai aiki sai dai Malam Nuhu yake bayanin cewa an daɗe shekaru da yawa ana gayyata ta wannan gari. To, wallahi ba zillewa ake ba, abubuwa ne maulidi da mu a nan jihar Kano duk sanda za a yi maulidi sai daren 12 ake zama. Idan aka zama daren 12 to sai a sake daren 19, shi kenan sai baɗi. Al'amura suna birin ƙasa, suna balaga, suna cika. Wata Rabi'ul Awwal tun kafin ya kama ake maulidi. Yanzu ba za mu ajiye makirfin ɗin maulidi ba sai lokacin da wata Ramadana ya kama, sai mu shiga cikin tafsiri. Mu'jizar manzon Allah kenan. To musamman dai mu muna yi wa Allah godiya da mutane suke mana kyakkyawan zato a wannan janabi na manzan Allah. Yau a gayyace mu nan, gobe a gayyace mu nan, gobe a gayyace mu nan, da kuma hanyoyi na muwasala da isar da sako. Saboda haka abin da sai dai ma bayin kan wai ke magana, wallahi duk sanda zai gayyata an riga shi. Duk sanda zai gayyace ni a shekarun nan da yawa da suka wuce, duk sanda zai sa wannan maulidin to an riga shi. Wannan ma tun kwanakin baya ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a ce, to ga littafin a gabana. Muka tabbatar wannan talatar Allah zai kaddara gashi mun zo. Yau jiya muna garin Nasarar Doka, ana lissafin inda za mu je yau da gobe da jibi daga nan har 2024 maulidai ne a gabanmu. Wani lokaci muna jihar Kano, wani lokaci ba ma jihar Kano. To saboda haka wannan fegin kan garinmu ne. Kuma abin mamaki wallahi ni Shehu Ma Nuhu na daɗe da jin sunan ka, kai mun waya, kai mun waya, amma in na ganka wallahi ba zan gane ka ba, amma daga yau na gane ka. Yawa, amma duk maganar da muke da kai a waya a waya wallahi ban gane ka ba. Da za ka zo ka wuce wuce wallahi ban san ka ba. Yawa, to kaga amma yanzu na gane ka Sheikh Mallo. Yawa, Allah ya saka muka da alheri. Kuma abin da yasa aka ce al'umma su shigo su zazzauna kuma su yi shiru, ka'ida ce annabi za a faɗa. Kuma muna tare da mutanen duniya kamar yadda ake faɗa, sai dai in a inda kake sharaɗi bai cika ba, ko baka harkar midiya, ko inda kake ba sabis, ko waya ka ba caji, ko ba kuɗin data. Amma duk inda kake a duniya Allah ya tattare Alhairi ake wanzarwa. Shi za muka ce magidanta matasa haka su shigo su zazzauna mu tattauna gwargwadon abin da ya sauka a lamarin manzon Allah, kuma ya zama na ayi shiru. Dama maulidin dare abubuwa guda uku muke nema, abubuwa uku kaɗai muke nema a maulidin dare. So samu ne a ce ka samu kayan sauti, to gashi. Na biyu a ce akwai haske a guri, ga haske kuma mun zo mun ƙara, saboda rikodin baya yiwuwa sai inda haske da daddare ne, inda rana ne kayan haske, hasken Allah ya isar na rana. Sannan sharaɗi na uku shine muhimmi, wanda ni shine sadaki na. Duk inda kaga ina shiga a garuruwa da gurare, sadaki na bai wuce in ana faɗin manzon Allah kai shiru ba. In ni in kai ma haka wallahi ka biya ni, in kai mun haka ka biya ni. Ba muna zuwa gari ne don mu karɓi kuɗi ko a ba mu sadaka ko a ba mu hadiya, duk wannan ba shi ne marati ba. Annabi Muhammadu gaba yake da komai, kuma a darajar annabi mun samu abin da baki ba zai iya faɗarsa ba. Saboda haka muna zuwa abin da muke gaya yan nesa dai a yanzu galibi in mu ce ina maulidi a Zaria ko ina maulidi a Kaduna ko na, sai mu ce to magana ta gaskiya bana akwai tsadan mai. Haka muke faɗa yi keke da keke ce ka gaya mutum gaskiya. Duk wanda zai gace gaya masa gaskiya, saboda ai mu ba buluniyoyi ba ne. Amma idan an zama buluniya ɗin, in ta kama ma helicopter za mu zo sai mu ce a gyara mana filin makaranta, a hau helicopter kawai mu dira a filin da za mu ci. Amma gaskiya da gaskiya ne, idan mutum ya ce ya gayyace ka, kuma aka yi maulidi ya kamata kowa ya faɗa. Da mutum ya baka takarda ko ya ma waya ya ce ya gayyace ka, in dai ka amsa to yanzu kai ne nauyi a kanka, kana ɗaukan alƙawari sai ka cika. Kusa komai nisan mutum ya ce za a yi kaza, zan ce kaga mota dai Allah ya lamunce mana ita, amma kiyasta daidai nisan ka nawa ne wancan? A'a, in nisan ka daga inda nake 1000 zai kamata ka sai mai, to wannan zo ko ka ban mai ko ka sa na mai. Kaga gigi da gigi kenan. Amma ban taɓa cewa mutum, mu a ƙa'idan ma tafiyar mu, ni a duniya ban taɓa cewa mutum ban kaza ba. Ga malai dare muna taɓa tare da shi, ya zama ke tattaunawa a mota. Ni'imar da Allah ya yi mana ta ɗan adam, kuma masu kuɗi, amma ba wani mutum da zai ce na san rumfarsa a kasuwa. Wanda wurin kakantin kwari ko a ƙofar wambai ko a wato kasuwar sabon gari ko ma a ina, muna da su. Allah ya hore mana, Allah ya ƙara waɗanda ake kiransu masu kuɗi, amma baka yi sanya wurin kan mamola ba, saka isa ba, ba wanda nake mola babu shi, ba wanda nake mola babu shi, kuma babu, kuma babu. Da mu san gaba ba, Allah ya kiyaye mu. Wallahi ina gaya muku ne wannan ta bisa da ni'matin lahi, amma masu arziki Allah ya hore mana su ciki da waje, mun gode wa Allah. Kuma al'amarin manzon Allah ne. Kuma kamar yadda malamin Musa ya faɗa, ba zan zagi ne, bawa na ne, ɗan Zariya ne wannan, wannan ɗan Zariya ne, wannan ma ɗan Zariya ne, wannan ɗan Jos ne. Haka Allah ya tattaro mun da su duk jihohin nan. Galibi da wuya ka je zawiya ba ka sami ɗan ɓangaren wannan, ɗan wancan jiha, wannan ɗan wancan jiha, wancan ɗan wancan jiha. Haka aka haɗu, Allah ya haɗa rabi'a waɗanda suke zuwa maulidin mu, ga su Malam Ahmad Aramma kansuwa. Haka Allah ya aje gurin ya tattaro mutane. Wallahi ina gaya muku ne ba wajen alfahari ba, gaskiya nake gaya muku. Saboda kuma amma ni ɗan ungogo ne, ni haifaffen ungogo ne, kaga dole in yi alfahari da wannan. Yanzu na a ƙasa ta nake. Yawwa, to yan uwa mune muku fatan alheri, Allah ya saka muku da alheri. Ga mutanen bakin kasuwa nan su zakiru, ga mutanen kasuwa. Eh, na ji ai malam limamin tarda, na ji an ce limamin tarda ya to wurin wannan da lissafi sai ga malam limamin malamin ba matsala ne ko agaran dawa, eh, agaran dawa duka ga su. To Allah ya saka muku da alheri. Wannan haduwar ita ce tafi kowace haɗuwa, haɗuwa ta alheri. A ce an haɗu don manzon Allah, taron da aka ce taron waye? Taron Annabi Muhammadu. Wallahi ka ci riba. Ko ka ji wani abu ko baka ji ba, ka zo ka ce taron Annabi ka zo. Ai muna ganin taron yan siyasa, In ana taron wani, ana taron wani, ana taron wani, to kai kuma ka zo ne dan manzan Allah. Wannan kaɗai ya ishe ka alfahari, ya ishe ka alhairi. Allah ya bar mu tare da manzan Allah. Domin wani in kuɗin zaka bashi a nan wala ba zai zo ba. Ba za ka gayyato shi don ka bashi kuɗi ba. Saboda haka mun gode, ai farin ciki yan uwa mutanen garin Fegin Kanwa. Ni ma wala Allah zo ne ki bai ya fegin. Ya to in na zo maimakon kanwa ce in na kwakula na ga zinari ba shi kenan ba. Eh, tunda ana samun kanwa a gurin aka zo aka kwakula na samu fegi na samu zinari. Ba shi kenan ba sai da ka yi ana kanwa ce ne ce eh kanwa ce. Allah ya wata bala. Kaga ai haka muke so ai. To da haka mun gode wa Allah. To tun da farkon zuwa na ne. Allah ba shi da farko. Kuma ba shi da ƙarshe. A cikin halittunsa kaf wanda ya ɗauka ya fifita shi shine sai na Rasulullahi. Allah kaɗai shi ya san farkon manzan Allah. Saboda Allah ya gaya manzan Allah sai Alƙur'ani. Qul in kana lirrahmani waladun, ka gaya musu, a gaya wa Kiristoci, a gaya wa Yahudawa, kuma su Yahudu, wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah. Su Yahudawa ta suka yi Uzairu dan Allah ne. Aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatin ala urusha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da fa amatahu Allah thumma qala kam labis. To Uzairu ne ya zo wucewa wani gari, garin ya riddige, garin ya tashi daga aiki. Uzairu sai yake cewa Allah zai tashi garin nan in ya so, ba wai yana faɗa ne don kokonto ba, ko don Allah ba zai iya ba. Allah zai iya, Allah zai tashi garin nan in ya so. Sai Allah ya nuna masa aya haka. Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki ran Uzairu. Uzairu annabi ne, shekara 100 a cikin abin da bai wuce yini ɗaya ba aka nuna masa. Irin wannan waƙiya tana kasancewa ga bayin Allah. Yanzu nan Allah ya nuna ma aya, sai ta faɗi kai wata duniya kuma. Ka je ka rayu a can, ka yi aure, ka yi ‘ya'ya, ka yi jikoki, kafin a tashi daga majalisar nan kuma ka dawo. Haka Allah yake. Wanda ya fara nuna haka sai na Rasulullahi. A daren Isra'i da Miraji, shekarar dubbai hudubbai Allah ya da manzon Allah a abin da bai fi sakan ɗaya ba. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Sai da Aisha ta ce wannan daren da aka tafi da manzon Allah bai fi ka miƙe ka zauna ba. Allah ya tsaye da duniya cak saboda sai da wujudi sallallahu alaihi wasallam. To Uzairu an masa irin wannan shekara 100 yayi, amma da aka dawo masa da ransa, an ɗauki ransa wajen 12, an da masa da ransa wajen ƙarfe 2. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kam labista, shekara nawa kai? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Yace a ni da wuni ɗaya ne ko kuma ma wasu ƴan hawaii. Sai Allah ya ce ka zauna shekara 100 ne, amma dubi jakinka. Sai ga ƙwarangwal na jaki ya bushe, ƙasusuwa sun zama alli. Allah ya ce to za mu raya ma jakinka. Aka haɗa jaki ya rayu, ya rayu. To shi yasa su Yahudawa sun gama jin labarin an yi wani mutum Uzairu, Uzairu, amma labari ya ja nesa. Sai ga Uzairu ya dawo. Shi a wuni shi gani ke ɗaɗe ya tafi, amma ga shi ya dawo cikin garinsu, ya ce ni ne Uzairu. Suka ce ba su yarda ba. Ya ce to ai Uzairu ya haddace a Taura, ya karanto mun. Suka ce kai, wannan daga yanzu ba Uzairu yake ba, sunansa Uzairu bin ɗan Allah ne, ƙaunar ɗan Allah ne, wannan ɗan Allah ne, saboda ya burge su. Ba ɗan Allah ba ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kuma Annabi Isa Kalimatu kun fayakun, inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Su ayar da sai gani daga Nana Maryam suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Wasu suna cewa Mary matar Allah ce, ita ma Allah ce, kuma Allah mai alif da lallan haƙuri shi ma Allah ne, inna Allah halu salasa. Su wasu rabu gida ko sun ce Allah mai alif da lallan haƙuri, Allah namu gwari gwari ko Allah namu wanda alif da lallan haƙuri, suka ce shi Allah ne, kuma Maryam Mary kenan matar Allah ce, subhanallah, ko ita Allah ce ko Isa dan Allah. Allah ce wa lam yalid wa lam yulad, lam yakun sahibatan wala walada. Saboda haka Allah shine azal, shine abad, amma yardajjen bawa na azal yardajje shine Muhammadu Rasulullah. Mun karanta littafin Faidul Ahmadi nan, in zo wani lokaci a karanta shi. Wasu kullum shi ake karantawa ko gurare, wasu ce a fassara musu diwani, wasu ce a musu Faidul Ahmadi, wasu ce a musu hamsiya, wasu ce a yi jawabai na sira. To na zaɓi a nan zan taɓa muku sira ta manzan Allah. Na zaɓi zan muku tarihin manzan Allah gwargwadon fahimta a ɗan takaitaccen lokaci. Insha Allah, a takaitaccen lokaci zan yi muku, in muka zo baɗa a iya ɗorawa ko a shiga wani ɓangare. Manzan Allah, dalilin da ya sa ga muna taro mai maulidi, mu daɗa zakkarar da al'umman manzan Allah annabinmu, ba zan ce annabinsu ba, annabinmu. Dan Allah ya zaɓe mu ne dan manzan Allah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari, me ya ce? Wa tu'minuna billahi. Mu yanzu zaɓaɓɓu ne a filin tashin alƙiyama da kake gani, za mu taƙama, mai fankama, mai komai saboda isar jagoranmu Annabi Muhammadu. Haka Allah ya shirya. Kuma a filin tashin alƙiyama duk annabawa manzanni za a zo da su, Allah ya tambaye su a matsayin alƙali. Allah yake ba zai shaida da zatin kansa ba, sai ya tambayi annabawa cewa lokacin da muka aika ku, kun zo ku kun je wa al'umma kuwa? Annabawa manzanni su ce sun je wa al'ummar su. Sai kirawo al'ummar kowane annabi manzo, yaya wannan annabi manzo ya zo? Abin da kafirai za su faɗa na waɗannan al'umma ta manzanni, ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ba wani mai gargaɗi ko mai bishara da ya zo mana. To Allah sai ya dubi annaba manzanni ce to kun ji mutanen ku sun ce ba ku zo musu ba sam. Shi ba Allah ya san an zo, amma a matsayin alƙalanci ne. Ka san shi alƙali ko a gabansa aka yi mari, ko a gabansa barkalla ya ɗauki Tanko ya doka shi da ƙasa misali, a gaban alƙalin aka je gurin shari'a, an ji alƙalin ne zai shaida, a ce to kai da aka da kai ina shaida? Ya ce haba ranka ya daɗe alƙali, ai kana gurin mutuwa, dole sai ka kawo shaida. Ba zai ce ina gurin ba, har ƙa'idar shari'a. Sai dai idan kana so alƙalin nan ya zama ma shaida, sai dai a transfer na kes ɗin a kai shi wata kotu, to sai ka kira wancan alƙalin da aka kokawar aka nan ka da ƙasa a gabansa, zai je to gaskiya na, amma in dai shi zai shaida ba zai ce yana wurin ba. To Allah ya san komai, amma sai tambayi manzanni, yaya kun je? Sai mun je. Sai tambayi kafirai al'ummar su, shin an zo muku? Ya ce a ba ku zo ba. Wallahi Allah ka san dan adam dan gaddama ne, a ƙasar shay'in jadalan Allah yake ya ambaci dan adam da dan adam yana da muguwar gaddama. A gaban Allah ma da za a buɗe baki a yau da katum ala gwai wata kalma na aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubuna. Da za a ƙyale dan adam wannan shari'ar da Allah zai yi daga ƙarfe 7 na safe zuwa 12, wala sai a shekara miliyan ba gama yanke kyau ba, in dai da za a daga ta dan adam, saboda ɗan gaddama ne na bala'i. A gaban Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ce da annabawa, to kun ga kun ce kun je, amma mun tambayi jama'ar ku sun ce sam sam ku je ba. Kai annabawa manzanni, kuna da shaida? Allah ne zai tambayi manzanni, kuna da shaida? Sai ce muna da shaida. Na ce su a shaida ku? Sai ce al'ummar Annabi Muhammadu, mu za a zo mu shaida. Idan muka zo za mu shaida. Su waɗannan kafirai sai ce to a ina kuka san mu, a ina kuka rayu da mu? Kuma annabi Nuhu in ya zo da jama'a su suna gaddama, zo su kai mutane annabi Nuhu ƙarya kuke yi, annabi Nuhu ya zo. Inni da auta qaumi laylan wa.
Wa nahara. Saboda haka shi ne kazalika ja'alna li kulli ummatin wa idza kulli nabiy wa kazalika ja'alna li kulli ummatin shahida wa jina bika ala haula shahida. Ko kama qala Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za mu zo da kowace al'umma, al'umma ka su ne shaida, amma kai za ka yi shi manzon Allah ba ta bai shi annabi shi ne shaida kansa da kansa da Allah. Wa kazalika ja'alna li kulli ummatin shahidan wa jina bika ala haula shahida. Za mu zo da kowace al'umma da mai shaida, mu zo maka kai ne mai shaida al'umma. To annabi sallallahu alaihi wasallama, al'umman nan da muka taru muna cikin ɗa'ifa ta annabi Muhammadu. Walillahi shukrun bin nabi Muhammad. Fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin, ita ce hakikanin wannan aya. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, haka aya take. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, ita ce aya, ita ce aya. Ita wannan aya wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kallon Abdullahi ɗan Mas'ud. Shi Abdullahi ɗan Mas'ud sahabin annabi ne, yana daga cikin abadila na manzon Allah. Abdullahi wato abadila bayin Allah, Abdullah, Abdullah, akwai Abdullahi ɗan Mas'ud, akwai Abdullahi ɗan Umaru, akwai Abdullahi ɗan Amr ɗan As, akwai Abdullahi ɗan Abbas da sauransu. To shi Abdullahi ɗan Mas'ud mutum ne wada a gaban annabi, wada ne, ba shi da girma na jiki sai girma na daraja, kuma ya iya karatun Alƙur'ani. Kuma akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, ka je gindin Ka'aba ka karanci Qur'ani. A lokacin kafirai suna cikin fawa, ba mai motsi, sun gallazawa sahabbai bala'o'i. Abdullahi dan Mas'ud ya zo yana karatu a gindin Ka'aba. Da yana karatu a gindin Ka'aba sai Abu Jahl ya zo ce, kai kai za a turo, kowa ya ƙi zuwa sai kai. Abu Jahl ya tuntungure wa Abdullahi dan Mas'ud kai, ya tuntungure masa kai. Abdullahi dan Mas'ud ya zo gaban manzon Allah yana kuka, ya ce Abu Jahl ya yi masa wulakanci, ya ce ka yi haƙuri, akwai ranar ramawa. Da aka zo yaƙin Badar, ba shi za mu tattauna ba, na san inda na tsaya zan koma. Da aka zo yaƙin Badar, Abu Jahl a nan ajalin sa yake, amma akwai wasu samari guda biyu da suka kaddamar wa da Abu Jahal aiki, kamar yadda ɗan Sara zuga yake cewa zan kaddamar ma, to su sun kaddamar wa da Abu Jahal aiki, yana cikin jina-jina a cikin waɗanda aka kashe a Badar, amma bai gama mutuwa ba. Shi ba Abdullahi ɗan Mas'udi yana gurin manzon Allah a zaune, wada ne, amma hafizin Qur'ani, masanin Qur'ani, shi yake riƙe takalmin annabi, shi Abdullahi ɗan Mas'udi. Manzo Allah ya ce, Abdullahi, ba za a je a ɗan yi kala ba, a ɗan duba ko kaiwa da rawanka? Abdullahi ɗan Mas'udi yana zuwa, dama dai Abu Jahl ya dungure masa kacin a Makka. Sai ya zo samu Abu Jahl cikin jini yana karo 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 kamar zai mutu. Sai shi Abdullahi ɗan Mas'udi ya taka ƙirjin Abu Jahl ya hau kai saboda kinkime man ƙato, ga shi da murgujejen kai. Sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya ɗauko makami zai ƙarasa shi, yayye ya ƙarasa shi ya kasa, yake sai dai ka ɗauko takobi na ka ƙarasa shi. Sai ki to yanzu ba za ka yi imani da Muhammadu ba irin wannan lokaci. Abin da Abu Jahl ya ce, ka je ka gaya Muhammadu ko ya ce baya son manzon Allah, baya son ya ƙauna annabi. Yace sai dai a ƙarasa shi a haka. Shi za da ga manzon Allah ya ce lalle Fir'auna na ya fi na Musa. Ka san Fir'aunan Musa ƙaramin ƙarne ne. Da ya sha ruwa ta ya ta bai imani. Allah ya ce al'ana wa qad asayta min qabl al-yawma nunjika wa litakuna liman khalfaka aya. Amma shi Abu Jahl Fir'aunan Annabi Muhammad sai mutum ta yi aje a gaya manzon Allah baya yi kuma ba zai yi ba. Baya yi kuma ba zai yi ba. Abu Jahl kenan. Saboda haka Abdullahi ɗan Mas'ud ya yanko kan, ya kasa ɗaukan kan. Daman mun gaya muku shi Abu Jahl yana da murgujejen kai. Abdullahi ɗan Mas'ud ya kasa ɗaukan kan, sai Buɗe kunnen ya da gefe da gefe ya jawo kan kiriri. Shine maza Allah ya murmushi ya ce wannan maƙiyin Allah ne lamba ɗaya na farko na ƙarshe. Saboda haka a lokacin da ya dungure ma kai, da wanda aka dungure wa kai, da wanda ya saro kan wanda ya dungure masa kai, waye wuri ba? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa da Abdullahi dan Mas'ud ya karanta masa Qur'ani. A hadisi ingantacce, manzo Allah yana so ya ji karatun Alqur'ani daga Abdullahi dan Mas'ud saboda ya iya karatu. Yace karanta min Qur'ani. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce haba ya Rasulullah, ya zan karanta ma Qur'ani bayan abu na uku? Ai ita ce gaskiyar magana. Yace yanzu na karanta ma Qur'ani ya Rasulullahi abu na uku. Sai ce an na so in ji Qur'ani daga bakin wani na. To shine Abdullahi dan Mas'ud ya ci gaba da karanto Alqur'ani, suratul Nisa ya karanto. Sai da ya zo wannan aya, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Waɗannan su ta so ta kubuce mun. Ai ka san da ga alarama ba yana ji tana so ta kikikaka. To ba ta san mun je Maiduguri mun ci gajala, mun yi zaman kiskali. Mun je zaman kiskali ko da lakka. Sai ta so ta kubuce mu. To wannan aya ita ta kawo wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zai wa al'umma shaida. Abdullahi da Mas'ud yana karanta wannan cewa yaya idan mun zo da kowace al'umma muna kawo mata shaida, ya Rasulullahi kai mu zo kai ne mai shaida a cikin wannan al'umma. Shi manzon Allah idan annabi ya ce ya zo al'umma kaf da gaskiya, ba wani kafiri da zai tashi kalubalanci manzon Allah har a ce a kawo wani shaida. Annabi ne shaidar kansa da kansa. Annabi da isa yake. Abdullahi dan Mas'ud da ya zo waje na bika ala haula shaida, ya ce manzon Allah sai ba zai je ya ce hasbuka al'ana, hasbuka al'ana, tsaya haka, tsaya haka. Annabi sai ce fa iza ainahu tazarfa, sai ga idanuwan manzon Allah suna zubar da hawaye. Me yasa manzon Allah yake kuka? Saboda ya san a rannan wuta sai sun shiga wuta. Shi kuma annabi a ra'ayinsa baya son kowa ya shiga wuta. Daga al'umma, daga ummatin aya da ummatul ijaba. Na sai da aka ce ummatin aya, kowa da ya zo a bayyana manzon Allah har kiyama ta yi al'umman manzon Allah ce. Sai dai akwai wadda ta amsa, akwai wadda bata amsa ba. Mu alhamdulillah mun tsinci kanmu a cikin musulunci, ba musulantar da mu aka yi ba, mun waye gari mun ga iyayenmu suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaga wannan babban arziki ne. Akwai kuma waɗanda su an haife su a cikin kafirci musulunta suke, amma akwai waɗanda kwata-kwata ba su musulunci ba. Waɗannan su ake kira ummatu ita aya, amma mu ummatu ijaba ne. To manzo Allah yana tausayawa al'umma, bil mu'minina ra'ufur rahim ne manzon Allah. Sai ta da Abdullahi dan Mas'ud, hasbuka al'ana, hasbuka al'ana, ta ishe ka haka. Fa idza aynahu tadarfan, sai ga idanuwan manzon Allah suna zubar da hawaye. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya zaɓe shi tun azal. Imam al-Bukhari yana cewa lam tazal fi zama'ir al-kawn tukhtaru laka al-ummahat wal aba'u ma manafatarutu min ar-rusul illa bashara qawmaha bika al-anbiya. Allah ya gaya manzon Allah qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga Allah. Waye haske? Shine Muhammadu nurul lahi, nurul akwan al-mutakawwin fil adami sahib al-haqqi rabbani. Allah asalin shine haske. Komai hasken Allah ne. Komai hasken Allah ne. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. Annabi sallallahu alaihi wasallam hasken Allah ya biyo ta umarni tun daga annabi Adam zuwa annabi Shisu zuwa annabi Idris, irin su annabi Nuhu, irin su annabi Ibrahim, duka hasken manzon Allah ya biyo ta su zuwa annabi Ismail, har aka zo har zuwa Adnan, kai daga nan har Abdullahi dan Abdul Muttalib. Tatawwara fil aqwari fi kulli haykalin Wa hatta badalin nasu karman muqaddasa. Mahaifin manzon Allah na jiki gaba da gaba shine Abdullah. Mun san wannan ana karanta mana a gurin maulidi. Shine makasudin karatun maulidi. Ka tambayi ɗan al'ummar manzon Allah, kai yaya sunan mahaifin manzon Allah? Yace Abdullahi. To kaji. Yaya sunan mahaifiyar manzon Allah? Sai da Amina. To kaji. A wace shekara aka yi manzon Allah? A shekarar giwa. To kaji. Amma a tambayi ɗan musulmi a wace shekara ya yi ya kasa a wani wata. To amma maka dalilin maulidi yanzu, da wanda yake maulidi da wanda baya maulidi, watan Rabiul Awwal yana kamawa, watan sunan sa watan maulidi, har wanda waye ya sani. Ya mu kaga gwamnati kasuwa ta tashi, ai dan kwalin ya gama ce ne ko. Yanzu ko mutum yana maulidi ko baya maulidi, wanda ba ka maulidi kake zamanin bakan magana nake gaya ma, kai ka san haka. Rabiul Awwal yana zuwa, tun dai a ce ma kana da shago, kana sai da biskit, kana sai da lemo, kana sai da fiye wata, da masu yadi, da masu shinkafa, da masu kaza kaza, sun san watan Rabiul Awwal ya kama. Wata hikima ma ta Ubangiji, to da yawa an karɓi umara ba a zuwa, da watan Rabiul Awwal ya zo sai a ce a tafi umara. To lalle hikimar karatun maulidi a kimsa al'umman manzon Allah tarihin annabi. Kada ka samu matashi kawai abin da ya haddace Manchester United, Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Bayern Munich, ya haddace 'yan wasa Beckham, Cristiano Ronaldo, Messi, Mahmoud Salah, waye, Rakitic, waye, ka ce duk ka haddace wannan, amma ka kasa haddace tarihin annabinka. Kai to a cikin tarihin annabi makaranta yake, saboda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. A gaya maka cewa wa fi'ran wa Abdullah thumma aqila atadqawmaha birruhi aina tashabbus. A gaya ma Abdullahi shi ya ɗauko manzon Allah, sai da Amina ita ta manzon Allah. Na sake to ran wace rana ga manzon Allah? Ce ran Litinin. Nawa ga watan Rabiul Awwal? 12 ga Rabiul Awwal. In ba dan makarantar maulidi ba fa kada baran tambaye ka, a wace rana ka haifa annabi Nuhu? To ko malaman ai da yawa muka yafa irin wannan zai ga shi hannu da wani wannan kallon to wala ba ka sani ba. Kuma ni ma din magana ba duhu dukan duhu. Wala ga ta wala. Amma yanzu da katin bai dan musulmi, a wani wata Rabiul Awwal, a wace rana Litinin, ya suna mahaifiyar manzo Allah sai da Amina, ya suna mahaifiyar sai da Abdullahi, kakansa ba Abdul Muttalib. Za ka ga abin kamar isi ne, kamar abu ne mai sauƙi, amma da za ka ce to zo a wani wata aka haihuwa na Shaibu, eh na kai malam ko ka za ka gani ne a wani wata ne aka in ka sani ba sai ka faɗa ba, in ka sani ba sai ka faɗa. To kaga shi makarantar maulidi mu buƙatar mu ta biya ai. A ce wace ce ta reni manzon Allah, sai a ce Halimatin Safiya. Duka wannan za a ga abu ne kamar mai sauƙi da nake gaya muku. Wallahi in ba annabin ba, ba abu ne mai sauƙi ba. Kuma ga su annabawan da ga su kasan su. To haka abubuwa suke. Saboda haka nan sallallahu alaihi wasallam bayan sai da Amina ta haife shi. Abun mamaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nunan dama ya sha. 11:30 za ka ji. Sauran minti 25 aje. An haka za na riga na auro ta. Ai na riga na auro ta. Yauwa, na riga na auro ta birgin kanwa wani ka kama ni. Yauwa, ka kamo ni jaman zuwa. To da haka nonon dama manzon Allah ya sha. Ya sha nonon mahaifiyarsa na dama, ya sha nonon Suwaiba Asulamiya. Wai wace ce Suwaiba Asulamiya? Suwaiba Asulamiya baiwa ce ta Abu Lahab. Baiwa ce ta Abu Lahab. Amma shi Abu Lahab ai yayan mahaifin manzon Allah ne. Gidansu ɗaya, ya san ran da aka haifi manzon Allah. Suwaiba Asulamiya ta fita a guje ta tafi gurin Abu Lahab. Ta ce ya maulaya, ya mai jaja gora gidana, ya uban gidana, mata ɗan uwanka ta haihu. Sai da Amina kenan. Shi a lokacin mahaifin manzon Allah ai ya rasu. Annabi yana wata 2 a ciki mahaifinsa ya rasu. Annabi yana wata 2 a ciki. Wato inda Hausa ne kace talle, Misali, annabi yana wata 2 a cikin mahaifinsa ya rasu. Ana haihuwar manzon Allah, wannan baiwa ta Abu Lahab ta fita a guje. Dan uwa, ka riƙe wannan. Qul lahum ansitu li'annana la nuhibbu al-iksara min al-kalam idza kunna nubayyin ala haqqi rasul alayhi salatu wassalam. La nuhibbu an nasma'a ila رفع الأصوات، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أفضل على كل مفضل، قد أفضله الله بمعجزات كثيرة، ولذا ينبغي لكل من حضر إلينا أن يسكت لكي ينفع بما نقول، لأن هذه الشخصية وهذه النسمة لم يخلق الله مثلها ولم يخلق، لم يخلق الله مثلها ولم يخلق، ليبلغ الشاهد منكم الغائب. لا أستمر في هذا التاريخ أو هذه السيرة إلا بعد أن أسمع أن الناس قد استكتوا. لا بأس. Suwaiba Asulamiya ta fita a guje ta tafi gurin ubangidanta. Waye? Abu Lahab. Ta ce matar ɗan uwanka ta haihu. Ya ce ke da gaske? Ta ce ta haihu. Me aka haifa? Aka ce namiji aka haifa. Ya ji daɗi, Laraba suna son haifa musu ɗa namiji. Ya ce ke yau ke ba baiwa ba ce, na ƴan taki, yau kin zama ɗaya. Ta ji daɗi saboda ya ji daɗin an haifi namiji. To amma bayan manzon Allah ya kai inda ya kai, a lokacin da aka sauka da manzon Allah aqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, bayan nan ya ayyuhal muzammil tazo, bayan nan ya ayyuhal mudassir, irin su wa anzir ashira ta kalaqarabina tazo, annabi ya kira familin su, ya kira su, ya ce shi ɗan aike ne. A taƙaice dai wannan nake faɗa ga ƴan uwan manzon Allah sun faɗi maganganu masu daɗi, amma shi Abu Lahab ta yi da manzon Allah, ali haza jama'ata nan, yanzu Muhammadu dama wannan ce ta sa ka zo ka tara mu. Sai ya faɗi mummunar magana da manzon Allah. Ya kalli idan manzon Allah ya ce tabban laka ya Muhammadu, nasara ba kyau. To amma da yake Allah na manzon Allah, kana taɓa manzon Allah, Allah sai ya taɓa ka. Kana son annabi, Allah sai ya so ka. Kana wa annabi salati, Allah zai ma. Kana hannu da annabi da Allah kai. Annabi yana jiwon kafirai, Allah sai ce Allah ne yayi. Saboda haka surar daga ita za ka ga kul huwallahu, daga ita za ga qul a'udhu bi rabbil falaq, daga ita za ga qul a'udhu bi rabbin nas. Amma surar ta zo kafin su, tunda ya ce tabban laka, sai Allah ya ce ya Muhammadu bari mu shigo. Ka san shi Allah ana taɓa manzon Allah, Allah shigo wai. Yace tabbat yada abi lahab, tunda sunansa Abu Lahab, tabbat yada abi lahab wa tabba. Ai Abu Lahab shine ya hallaka kuma ya taɓe. Ma agana anhu ma dan da aka ce ya taɓe, sai ya ce to dan ya taɓe me yana faɗa kuɗi, shi fa duniya ne. In ma ya je lahira din, in ma ya je lahira din zai iya fitar da kuɗinsa ya belin kansa. Allah ya ce sai sala narin za ta lahab. Sai ma agana anhu maluhu wa ma kasaba, sai sala naran za ta lahab wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min masad. Sababu nuzul hadhihi sura akan Abe Lahab ne. Dan wuta ne, Allah ya ba shi confirmation a wuta. Daga shi har matarsa definitely ba makawa ‘yan wuta ne. Amma bayan ya mutu akwai wani kanan baban manzan Allah, akwai kanan baban annabi, baban su ɗaya da baban manzan Allah. Waye wannan? Shine Abbasu. Wa Hamzatu wal Abbasu azkuru Ja'faran wa shabaha abahan nas wa mukhallad bahar musannad. A mafarki Abbasu ya ga Abu Lahab a cikin wuta, wuciga wuciga. A mafarki malam Abbas ya ga Abu Lahab bayan ya Abu Lahab ya mutu. Ya ce Abu Lahab ya aka haka ya lahira? Ya ce kai Abbasu, lahira ba kyau ba daɗi. Mun yi gaba da Muhammadu, mun ga bala'i. Ya ce a cikin bala'i nake har abada. Ya ce banda daren Litinin.
Daren Litinin ne ake min connecting ɗin Alkausara da tafkin aljanna, nake shan ruwan daɗi duk Litinin. Abba da ya ce me dalili haka? Ya ce saboda na yi farin ciki da an haifi Annabi Muhammadu. Kaga da ya sani da Talata ma sake yin tauta zai yi. Ya ƙara Laraba, ya ƙara Alhamis, to ba sai ƙara na Juma'a ba da Asabar da Lahadi, to kaga da ya ci bulus. Kullum abuwa za a yi masa. To ita Suwai ba Asulami ya manzan Allah ya sha nonanta. Iya nan nake so a riƙe. Wancan dan na kewayo na kewayo ne. A cikin matan da manzan Allah ya sha nonon su akwai Suwai ba Asulamiya. Daga nan akwai Baraka da kiran ta Ummu Aimana, ita kuma gadar ta yi a gurin mahaifinsa. Ita Baraka Ummu Aimana, wato mahaifinsa ne ya barta a duniya, baiwa mahaifinsa ce. Annabi ya gaje ta kuma ta zama kadimarsa, kuma ita ce da ake kawo magana shan bawalin nan, kuma ita ce wanda manzon Allah ya aura wa Zaidu ita kafin auren Zainabu binti Jahshma, kuma ta haifi Usamatu ɗan Zaidu, kuma da ita ce sai da Amina ta tafi Madina lokacin manzon Allah yana ɗan shekara 6. Na san ba za mu ƙara daidai gurin ba. Ina duba ba ƙari. Na yi na gama gaskiya ne malam bani. Yawa. Saboda haka wanda Allah ya sha nonon ita Suwai ba a Salamiya. Ko babu komai dai a nan musulmi ya farin ciki da manzan Allah. Ruwa ta sha shi sa Fadda bin Sidi ne yake cewa ahlan bi yawmil farahi shahar zahabi farahi wa fakharina wal marahi shahrun nabiyil afdal. Wata ne na farin ciki, wata ne na murna. Shi sa gaba ɗayan mutum idan ya murna da sayyidina Rasulullahi to buƙata ta biya. Wallahi shukrun bin nabiyyi muhattama. Saboda haka daga nan sai ne sai a nemo wa manzan Allah masu raino. Sai a nemo wa manzan Allah masu raino. Al'adar Larabawa ba sa shayar da ƴaƴayensu da kansu a cikin birni, suna ɗaukan yaro ne a kai shi ƙauye saboda ya sami abubuwa da yawa. Akwai iska kyakkyawa, tatacciyar iska lafiyayya, sai ka fito karkara. Amma hayaniya da ƙura da hayaƙi da abubuwa na kwarauniya yana cikin gari. To in aka fadda su Larabawa sun fahimci wannan, aka fidda yaro ya sha iskar karkara ya fi samun lafiya. Sannan yana samun fasahatu sukkanul badiya, fasaha cikakken yare, full language, sai ka fita karkarar gari za ka ji. Amma ka shiga cikin haɗakar birni kawai an yi haɗu wancan, a ji mutum yana wai ban san sa ba, wai ban san sa ba. Da Allah na annabi ka zuwa wai ban san sa ba, ta mai gawa ɗake nan shirme, duk muna jerin wannan gwari. Ka ji gwari kawai. Saboda haka fasaha kan badiya suna kuma ana samun jarumta. Shi ɗan karkara yadda zai je huɗa in jarife, a ɗaura masa dami ya ɗauko. Ɗan birni ɗan langaɓo ne, ɗan malele ne kawai. To saboda haka duk Larabawa suna da wannan. To wani karatu Larabawan ƙauyen za su shigo cikin Makka. Tun Larabawa waɗanda suke ƙauyen suna ɗan abin hannu, sun hawo jakuna ɓulɓul da raƙuma ɓulɓul da dawakai ɓulɓul. Akwai wata mace ake karanta Halima, ita talaka ce, ba ta da komai, ba ta mallaki komai ba, jakar ta kanjamammiya a laga Fatima. Mata sun shigo cikin Makka, in suka zo gidan su manzon Allah sai a ce gashi, wato idza bal hulitumihi murda'atun, kamar yadda Imam al-Bukhari yake cewa wa Badar fi ridaihi mu'jizatun laysa fiha 'ala al-uyun khafa'u wa tarhu min ali sa'dun fatatun qad abadha li fuqariha ruda'u. Mata sun shigo cikin Makka sai su shiga gidan su manzon Allah, ce akwai ɗan reno, sai a ce akwai wanda aka haifa za a ba da reno. Sai an fito musu da manzon Allah saboda ba su da rabo. Sai ina mahaifinsa aka ce ai maraya ne, maraya shi ko Allah hikimar annan ya ajiye ta. Karatun nan muna yin sa, muna yin sa, muna yin sa. Da yawa nan wani karatu ne mai zurfi wanda mu ɗan yanzu mun fi son komai mu ga wai zanzan, wai daga farawa komai. Allah gwani na gwana ne a abin da ka raina a nan sirrin yake.
In aure ne za a ce sai mai kuɗi sai waye ko yankan kai yake ko waye da gida ƙato da babban mota mai numfashi da waye, amma in ana kalla waye ko ka haddace 60, ko ka haddace 60, wanda ya zo da miliyan 60 yanzu ya kasa ka. Haka abin yake. To dukkan suka ji ɗaukan manzon Allah. Can sai ga Halimatu Sadiya talaka ita ma ta da mijinta wanda ake kiransa Abu Kabash. Ya zo gindin Ka'aba ya zauna. Halimatu Sadiya ta shiga gidan saman manzon Allah. Ana nuna mata manzon Allah, ta ce ina mahaifinsa? Aka ce ai mahaifinsa ya rasu. Dama Allah ce alam yajidka yatiman wa wajadaka dallan wa wajadaka ailan. Kaga uku kenan. Sai Allah ce to fa amal yatima, tunda kayi maraici. Kai Allah ya tara su cikin Alƙur'ani. Bala mu shiga cikin fasarar wata hala, mu koma dai tun gurin Halimatu Sadiya. Aka nuna mata manzon Allah, bata karɓe shi ba a farko. To ita ma talaka ce, da ta yi gaba gidan masu akwai ɗin, su kuma ba sa son su bai wa talaka su kuma 'ya'yansu. Kaga Ali ya da Ali. Ita ba ta ba su ba su ɗauka ba saboda talauci, suna ganin maraya ne, ita kuma ta yi gaba, ita ma ba ta ba. Daga ƙarshe sai ta dawo, rabon ya rantse. Tana dawowa karnukan nabi za ta ga manzo Allah, sai hasken manzo Allah ya bige ta. Kafin ma a cinika da ita ta ɗau annabi. Ta zo ta samu Abu Kabashi a gindin Ka'aba. Ta ce ni fa wannan jaririn shi zan ɗauka, shine Muhammadu Rasulullah. Ya ce Halima kika ce maraya? Ta ce ni dai ina son sa. Tana ɗaukan manzon Allah. Waɗancan mawadatan Larabawa mata sun yi nisa sun kusan zuwa, amma tana ɗora manzon Allah akan jakarta, jaka ta dawo bulbul da sauri tana wuce su. Ta ce Halima, a ina kika san irin wannan jaka? Ita kwa jaka ta san da wanda take ɗauke shi ne Muhammadu Rasulullahi. Aka je garin Bani Sa'ad, daman dai Allah ya zaba maza Allah, kuma ita kanta Halima din sunan ta ai haƙuri ce. Halima mai haƙuri za ta sha da ahalim khalqin lahi. Wa ahalim khalqin lahi adalu khalqihi minan nasi asqa bal minan nasi asjau. Ahalim khalqin lahi shine mafi haƙuri a cikin halittar Allah, manzon Allah ke. Halima ba ta da kuɗi, talaka ce, dabbobin ta kan jamamu, amma ana aje annabi a gidan Halima. Dabbobin ta suka fita kiwo, wallahi sai da ya zama na su kansu dabbobin Bani Sa'ad suna jiran dabbobin Halimatu Sadiya su tafi kiwo, da rani da rashin abinci, amma ɓulɓul dabbobin Halimatu Sadiya suke zuwa kiwo su dawo da nono. Har ta suke da su ya masu kiwo su ga 'ya'yansu, kada ku tafi da dabbobin mu, sai ku bari sai in Halimatu Sadiya ta sako dabbobin ta ku haɗa su. Kaga anan tumaki suna cin albarkacin tumakin gidan Halimatu Sadiya, ita Halimatu Sadiya tana cin albarkacin manzon Allah. Ɗorin ɗori kenan ana ga mutum. Ya zama daga tun nahiya gidan Halimatu Sadiya ke zuwa karɓi nono. Ta samu arziki a shekaru. Allah ya ce wa walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Ta sha da manzon Allah, kuma nonon dama manzon Allah ya sha, ita ma nata ɗin annabi bai imani da nonon hagu ba. Saboda hadisin Imam Bukhari da Muslim, sai da Aisha ta faɗa wani hadisi ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yujibu at-tayammum fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi. Rawahu Bukhari wa Muslim. Saboda haka nonon da mai sha. Halimatu Sadiya bayan ta tare ni manzon Allah ya kai level ɗin yaye, sai take jin tsoron ta dawo da annabi gidansu kin ya dawo. Talauci kenan. Tana jin tsoron ta dawo da annabi talauci ya dawo. To ta dawo da shi bayan tare ta yaye shi, amma ta roƙi alfarma gurin Abdulmutallib. Domin dama Abdulmutallib shi ya sa manzon Allah Muhammadu. Da ita kanta sai da Amina ta ga waƙoƙi da yawa an ce ta sa masa suna Muhammadu in ta haife shi. To amma shi Abdulmutallib yana can yana ɗawafi lokacin da aka yi manzon Allah, kawai ana haihuwar manzon Allah ya ce sunansa Muhammadu. Ba wani mai suna a cikin familin su manzon Allah tun daga Annabi Ibrahim har ya zuwa Annabi Muhammadu, babu Annabi Muhammadu sai Annabi Muhammadu. A sunan ma fa Sunan nake nufi ba ma a sirri, a sirri halitta kaf ba irin annabi Muhammadu. In tambayi Abdul Muttalib, me yasa ka samu suna Muhammadu, gashi a danginka kakanninka babu mai suna Muhammadu? Yace ina so farko da ƙarshe su dinga yaba masa. Shine ahalin yawmi sunni Muhammadan khayr ismi ramzan li ma'ana al-ismi min jaddihi li yanjali bi hamd al-awwalin lahu wal akhirina wa kana rayaqina min al-karim al-mursal. Saboda haka ita Halimatu Sadiya bayan ta dawo da manzon Allah bayan shekara 2 gurin Abdul Muttalib, ta ce tana roƙon alfarma ga Abdul Muttalib da sai da Amina, ai wa yi duniyan nan ta haɗa su da magiya a bar mata Muhammadu. Aka bar wasu Halimatu Sadiya manzon Allah ta koma da shi. Sai da ya kai shekara 4, annabi yana da saurin girman jiki, yara suna fita kiwon dabbobi. A tarihin annabi sai ka riƙe wannan lokutan, yara ƙananu a wani lokaci suna tafiya kiwon dabbobi, manzon Allah ya ce zai bi su. Halimatu Sadiya ba ta so annabi bisu ba, amma sai ta lallame shi sai ƙyale shi bisu. Suna bayan gari suna kiwon dabbobi, sai mala'ika Jibril da Mika'il suka yi shigar Larabawa da fararen kaya. Suna zuwa Mika'il ya kalli a mala'ika Jibril ya ce wannan ne, ya ce wannan ne, wannan ne, wannan ne, sai kama manzo Allah sai kwanta da shi. Shukka an qalbihi wa ukhrija minhu murghatan inda ghuslihi sawda'u, nan za a kawo magana. Kan san an tsaga ƙirjin manzon Allah sau 4, kamar yadda Maulana Shehu ya faɗa cikin Nurul Basari. Yana ɗan shekara 4 an zage kirjinsa, yana ɗan shekara 20 an zage kirjinsa, yana ɗan shekara 40 an zage kirjinsa, yana ɗan shekara 50 da motsi an zage kirjinsa. Amma na shekara 4 muke ciki yanzu, mu zo waɗancan ba sai wani lokaci. Saboda haka suka kwantar da manzon Allah, saboda mutu bakwai. Ina sane. Saboda haka suka kwantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zage kirjinsa, kuma wallahi yana ganin su. Suka cire rabon shaiɗan, wato kwalelan shaiɗan ake nufi. Ba annabi ya fi ƙarfin shaiɗan ya halaka shi. Domin ya faɗa hadisin gantacce ya ce duk wani mutum da ake haifa ana haifarsa tare da shaiɗani, ya ce amma nawa ya musulunta a hannun shi shaiɗanin manzo Allah hannun annabi musulunta. Saboda haka aka tsage jirgin manzo Allah, a to yara ƙananu ba sun suka rubo a guje ba. Abokin shawarwar manzo Allah yana mu zaka Muhammadu Quraishi, Quraishi Halima an kama Quraishi. Halima ta Sadiya ta bazamo cikin garin Bani Sa'ad, ta ce ku zo mu je an kama Muhammadu, ba ni kaɗai na ci arzikinsa ba. Suka zo suka sami manzo Allah a zaune mun tafi Allah, haka sira take. Wannan sira muke karantawa, in dai kai musulmi ne ba ta yan dariƙa ba ce, ta duniya ce. Sira ce ta duniyar musulunci wannan magana. Babu haka walai a kai na shakku. Saboda haka ta samu manzon Allah canjinsa ya juya, ta ce Muhammadu Quraishi ya kai, sai ce kin ji kin ji yanda aka yi. Wasu kaga ashe yana gani ma kenan. Dama Allah ne yake so ya dawo da shi garin su. Wata hikima ce, ka san idan Allah ya yin abu ko ka shi da kuma ka jira ba, sai a biyo ta wani ɓangaren. Sai a biyo ta wani ɓangaren a ijra'in ka a zubo ka, dole sai ka yi wani abu. Tana ganin haka sai tsoro ya kama Halimatu Sadiya. Ta ce gaskiya garan ne da Muhammadu garinsu, kada an mun rangwame an ƙara mun shekaru, a Allah ne yake so ki dawo da shi. Haka aka dawo da manzon Allah yana ɗan shekara 4 gurin mahaifiyarsa sai da Amina. Ta ci gaba da kulawa da wannan fitacciyar daraja, wannan halitta mai kima a gurin Allah. Sai da manzon Allah ya kai shekara 6, da ya kai shekara 6 sai da Amina ta ga ya kamata ta kai manzon Allah ya je ziyara. Ina annabi za a tafi da shi ziyara? Ina za a kai manzon Allah ziyara? Madina. Abin da yasa za a kai manzon Allah ziyara Madina, Abdullahi ɗan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ɗan Hashim, mu tsaya daidai nan. Shi Hashimu ai ɗan Abdul Manaf ne ko? Tun ba manzon Allah ba za a dinga karanta wannan silsila. Kai yanzu ina damuwar mu sai mun san waye baban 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 ka. Ya haɗa wuri da gada. Ai abin da haɗa wuri da gada. To shi Hashimu ɗin da za mu Manaf mutum ne ba fataki. Saboda Allah sai da ya ambaci kwatocin su manzon Allah. Da ya lafi Quraish sai da ya ambaci shi Qur'ani. Saboda haka Hashimu da ya je Madina ya ga wata mace ta burge shi. Zai wuce ƙasar Sham sai ga wata mace ana kiranta Salma. Sai ce zai aure ta, suka ce in ka aure ta sai dai ka bar ta a nan unguwar a garin nan. Inda masallacin Annabi yake a yanzu, kabarin Annabi yake a yanzu, unguwa ce ta kakar mahaifinsa Salma matar Hashimu wani ta haifi Abdul Muttalib.
Saboda haka an aura wa Hashimu Salma, kuma an samu karuwa, an haifi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shi ya haifi manzon Allah. Abdul Muttalib shi ya haifi mahaifin manzon Allah. Akwai ɗaukar hankalin mu da ake a can ne. Abdul Muttalib shi ya haifi mahaifin manzon Allah. Ina fata fahimci wannan. To saboda haka sai da Amina tana so ta ɗauko manzon Allah ta kai shi cikin akhwal, kakannin nan na mahaifinsa, ta zo da shi yana ɗan shekara 6. Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da suka zo ce, wallahi na ga Yahudawan Madina suna kewayawa suna cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Su Yahudawa sun san annabi A to Z da sukofi a cikin littattafansu. Saboda haka Allah ya ce, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Aka dawo da manzon Allah bayan sun gama ziyara. Daman wannan ziyara ita kanta da sai da Amina ta tafi, ta tanaji raƙuma guda biyu, ta haura kuma ɗaya, baraka Ummu Aimana ta haura kuma ɗaya, shine kauli mafi inganci. Bayan sun dawo sai da Amina sai ta rasu a wani guri da ake kira Abuwa'u. Annabi yana ɗan shekara 6, mahaifinsa ya rasu tuntuni, mahaifiyarsa ta rasu, saboda Allah ya nuna gwaninta tarbiyyantar da manzon Allah. Ba za a ce masa mahaifinsa ne ya ba shi tarbiyya ko mahaifiya ba ko kaka ba, a'a, annabi ya faɗa a hadisi ga ta ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ne ya tarbiyantar da ni, ya bani tarbiyya kuma ya iya. Alayhi salatu wa kamar hakimina wala wa Nana ala zalika mai shaidi. To shekara 6 manzo Allah kenan dai. Za mu zo inda waye ya karɓi manzon Allah yana da shekara 6, sai mu tafi gurin Abdul Muttalib, amma sai wani lokaci. A lokacin da ya karɓi ga malam aikin kan wa sauran mun samu. To ba za mu zo lokuta sai mu ƙauna a gurin Abdul Muttalib, ne ta tafiya, mu ta tafiya, mu ta tafiya. Har mu zo mu ji baye bayan da Allah ya tattaro mawahibu rabbil arshi taha Muhammad. Ba a zo ɓangaren mu'jizoji ba. Ɓangaren mu'jizoji Allah ya tara wa annabi komai. Komai Allah ya tara wa annabi, hatta kokawa. Akwai rukana da yake ba zai yarda ya musulunta ba sai yin kokawa da annabi. Annabi ya dinga ɗaukar sai yana tamfara shi da kaza har zuwa. To ta irin wannan Allah ya ba manzan Allah komai, Allah ya ba mu albarkar manzan Allah. Mutanen jogin kan ko mana abuwa haka dai za a yi haƙuri. Dan wanda an gayyata na suka ce in ji malam ba suka ce to mana ka riga ka canka. Eh malam, Allah ya ƙara wa albarka, Allah ya mana sutura da'ima, Allah ya bar mu cikin ƙaunar annabi. Waɗanda suka zo daga garuruwa, daga unguwanni, kowa Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya bar mu cikin ƙaunar, Allah ya biya mana bukatun mu alfarma annabi. Wannan jiha ta mu ta Kano Allah ya ƙara mata albarka. Duk abubuwan da suke sharrori Allah ya kawar da shi dan alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin وفاتح لما أغلق على خاتمه لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. أقول مولدي أنا فرق بك شوفي بيجي أقول to eh gidan dagacin Kakura inda nake zuwa karanta Faisal Ahmad, dagacin Kakura ranar ran yaushe ne? Ran Alhamis. Eh, ran Alhamis, kuma ran Juma'a zan shigo Daurawa. Sun dai kama na aiko yawwa, ran Juma'a Daurawa, amma ran Asabar ina can kula ta ko. To saboda haka ran Alhamis akwai a gidan dagacin Kakura insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.